العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 6 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 4. Kamar yadda na faɗa jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 3 wato cikin suratul Ma'ida, yau kuma za mu tashi farkon aya. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Ubangiji ta ala ce yas'alunaka ma za uhilla lahum, suna tambayar ka menene dangin abin da aka halatta musu. Wato sahabbai suna tambayar manzon Allah dan su bambance tsakanin abin da yake halal su je masa su gane ko menene haramun dan su kauce masa. Shine ma'anar yas'alunaka ma za uhilla lahum. Allah ce qul, ka ce da su uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku dukkan wani dangin abinci ko abin sha wanda yake daddada, shine at-tayyibat. At-tayyibat jam'i ne na at-tayyib, shine dukkan abin da baya cutar da hankalin dan adam, sannan baya cutar da gangan jikinsa idan ya ci ko idan ya sha. To irin waɗannan al'amurra su ne abin da aka halatta musu, shine qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibin. Sannan an halatta muku abin da dabbobinku da kuka koyar da su farauta suka kamo muku. Wa ma 'allamtum min al-jawarihi, malamai suka ce ana kaddara wa saydu ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibin, yani uhilla lakum at-tayyibat wa uhilla lakum saydu ma 'allamtum min al-jawarihi. An halatta muku dukkan wani dangin abinci ko mai sha mai daɗi wanda baya cutar da jiki ko hankali, sannan an halatta muku dukkan abin da dabbobin da kuka koyawa farauta suka kamo muku, shine wa ma allamtu min aljawari, farautar abin da kuka koyar da su farauta suka kamo muku. To kare kuma akan koyar da shi farauta, ko dabba akan koyar da ita farauta ne, a koya masa yadda za a shuna shi ya tafi, kuma a koya masa yadda in an yi tsawa ya tsaya, kuma a koya masa yadda in an kira shi ya zo. Dukkan dabbar da ta karɓi wannan nau'ikan koyarwa guda uku, a ce tafi ta tafi ta hanya sananniya, kuma a yi mata tsawa ta tsaya in an so ta tsaya, kuma a ce ta juyo ta dawo. Duk dabbar da ta iya haka, to idan mutum ya yi farauta da ita, abin da ta kawo masa ya halatta. Shine wa ma allamtu min aljawarihi, ay wa sayyidu ma allamtu min aljawarihi. Lafazin mukallibina wannan hal ne, ai kuna masu rikan karnuka na farauta wanda kuka koya musu haka. Tu'allimuna hunna mimma allamakum Allah, kuna koyar da su dangin abin da Allah ya koyar da ku, kuna sanar da su abin da ya kamata ku sanar da su, su dabbobin naku. Da haka fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga dukkan abin da suka kama muku na farauta din. Wa zkuru smallahi alai, wa ambaci sunan Allah akan sa. Wattaqullah, kuma ku tsare dokokin Allah. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Ubangiji ta'ala mai gaggawar hisabi. Fadin Allah subhanahu wa ta'ala wa zkuru smallahi alaihi, ko ambaci sunan Allah akan abin da suka kama muku. Malamai sun yi saɓani akan sa. Wadan suka ce wazkuru smallahi alaihi, ko ambaci sunan Allah akan dabbar da kuke farauta da ita. Ma'ana ku saba mata cewa hanyar suna ta da kamo abin da zaka kamo shine ku yi bismillah sai shine wazkuru smallahi alaihi. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi shine idan dabbar ta kama naman farauta din bai mutu ba sai kuka zo wajen, to wazkuru smallahi alaihi.
To ku yi bismillah sai ku yanka sannan ku wa wazkuru smallahi, na'am, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah akan sa. Ma'ana ku yi bismillah sannan ku yanka dabba din, wato ainihin sannan ku ci. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Waɗansu malamai suka ce lafazin am ne, ya shafi lokacin da zaka suna dabba, ya shafi lokacin da zaka yanka, ya shafi lokacin da zaka ci abinci ko zaka ci abin sha. Lalle ka ambaci sunan Allah akan abincinka ko akan abin shanka ko akan dabbar da zaka kora ko kuma akan dabbar da zaka yanka. Wannan am ne, ya shafi komai da komai. Shine ma'anar wazkuru smallahi alaihi, ko ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala akan sa. Ina fata an fahimta. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kare da a gare shi. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce kunna idza hadarna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'aman lam nada aydiyana hatta yabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance lokacin da duk muka zo za mu ci abinci da manzon Allah, ba ma fara sanya hannun mu sai mun jira annabi ya fara sa hannunsa. Wato wannan abin da ke nuna wa ladabin zaman tare tsakanin manya da yara. Lokacin da duk zaka ci abinci da wanda yake shugaban ka ne, sama yake da kai, ko ta fuskar shekaru, ko ta fuskar ilimi, ko ta fuskar mulki, ko wanka ne kai kana ganin sa, bai dace ba ka riga shi sa, bai dace ba kuma ku sa hannu tare da shi, sai ka riga har sai ya sa hannu sannan kai ka. Dan abin da Huzaifa yake kenan, ba ma sa hannun mu sai mun jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa. Fa yada'u yadahu, sai ya sanya hannunsa sannan mu sa. Wa inna hadarna ma'ahu marratan ta'aman, wata rana mun zo cin abinci tare da manzon Allah. Faja'at jariyatun ka'annaha tudfa'u, sai ga wata yarinya karama matashiya ta taho kai ka ce in gizo ta ake yi. Fa zahabat litada'a yadaha fi ta'ami, sai ta zo tana ƙoƙarin sanya hannunta a cikin abinci. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadihi, sai manzo Allah ya riƙe hannunta. Thumma ja'a arabi, sai kuma ga wani mazaunin karkara shi ma ya shigo gari. Ka annama yudfa'u, kai ka ce an kaɗo shi ake, ya taho da sauri ya nufaci kwanan abincin. Fa akhadha bi yadihi, sai manzon Allah ya riƙe hannunsa shi ma ya hana shi sa hannu a ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, inna shaytana yastahillu at-ta'ama alla yuzkar ismullahi alaihi. Shaytan yana ƙoƙarin halattawa kansa dukkan abincin da ambaci sunan Allah ba kai. Wa innahu ja'a bi hadhihi al-jariya, shaytan ne yaga an ajiye akwashin abincin sai yayin sha'awa, sai ya an kado wannan yarinyar ta taho, kar ta yi bismillah, ta yi maza ta fara sa hannunta dan wannan ya bashi dama halaccin ya ci. Fa ja'a bi hadha al-a'rabi, da yaga an riƙe hannun wannan yarinyar sai ya tunkuɗo wannan mazaunin karkara, shi ma ya maza ya zo ya sa hannu kafin ya yi bismillah, li yastahilla bihi, dan shaytan ya halattawa kansa wannan abincin. Maza Allah ce fa akhadtu bi yadihi, ni kuma sai na riƙe hannunsa. Wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rai nake hannunsa, inna yadahu fi yadi ma'a yadihi, hannun shaytan yana jinke cikin hannuna tare da hannun yarinyar, na matse su na hana isa. Me wannan ke nuna mana cikin ladabin cin abinci? Yin bismillah. Ma'ana duk abincin da baka sa baka yi bismillah a ciki ba, to za ku ci tare da shaytan. Duk abincin da baki yi bismillah a ciki ba, za ku ci tare da shaytan. Abinda duk kai bismillah to shaytan ya janye hannunsa. Yakan zama halal ne ya halattawa kansa shi idan ya ci nasarar hana ka yin bismillah. Kaga shine manzon Allah ya danke hannun wannan yarinya ya kuma danke hannun wancan mazaunin karkara, kasancewar za su fara sa hannu su yi bismillah. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Sahih Muslim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da dabbobin ku suka kamo muku na dangin abin farauta, wazkuru smallahi alaihi, ku ambaci sunan Allah a kansa, wattaqullah, ku tsare dokar Allah, inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi.